Anani ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Karkashi akwai wani sarki mai suna Sarki Kabiru. Sarki Kabiru dai shi ne ya mallaki bishiya mafi daraja a duk faɗin duniya, domin yana da wata bishiya mai abin al'ajabi. Bishiyar nan dai bishiyar tufa ne, amma fa tufa ba irin wacce ake ci ba, tufa amma na gwal, kamar yadda kuke gani. Wannan tsohon da kuke gani kuma sunansa Malam Buba. Aikin Malam Buba guda ɗaya ne tak, shi ne kullum da sassafe ya je bakin wannan bishiyar ya ƙirga iya tufan da ya gani na gwal, sannan ya tsinke su duka ya kawo wa sarki. Yau da Malam Buba ya zo ƙirga waɗannan tufan, sai ya ga babu guda ɗaya a ciki. Sabida haka sai ya koma fada ya sanar wa Sarki Kabiru. Sarki Kabiru da ya ji haka ransa ya ɓaci matuƙa. Ya ce, ai kuwa wannan ɓarawon ba zai tsira ba, idan na kama shi sai ya yaba wa aya zaƙinta. Ya ce, Malam Buba, duk yadda za a yi a kama ɓarawon nan a yi, domin ba zan haƙura ba. Da Malam Buba ya koma gida, sai ya kirawo babban ɗansa ya sanar da shi abin da ya faru, sannan ya gaya masa cewa lallai lallai yau da daddare shi zai yi gadin wannan bishiyar domin ya kama ɓarawon da ya zo ya sace wa sarki tufansa na gwal. Da babban ɗan nasa ya je, shi kuwa ya ɓige da bacci. Ko da ya farka da safe, sai aka ƙirga wannan tufan aka ga cewa ɗaya ya kuma ɓacewa. Sabida haka, Malam Buba ya sake komawa fada ya sanarwa da sarki. Ya ce, ran sarki ya daɗe, a yi min afuwa, wannan babban ɗan nawa sakarai ne, amma yau zan tura ƙaninsa, wato ɗana na biyu, domin ya je ya yi gadin wannan bishiyar. Haka aka yi. Malam Buba da ya ƙarasa gida, sai ya kirawo ɗansa na biyu, ya ba shi labarin abin da ke faruwa, sannan ya gaya masa cewa lallai lallai yau fa shi zai je ya yi gadin wannan bishiyar domin ya kama ɓarawon da yake yi wa sarki sata. Shi kuwa ana gaya masa bai ma bari dare ya yi ba ya je. Amma da dare ya yi, gogon naku shi ma sai ya ɓige da bacci. Da gari ya waye kuwa, sai Malam Buba ya je ya sake ƙirga waɗannan tufan, sai ya ga cewa ɗaya ya kuma ɓata. Sabida haka ya koma fada ya sanarwa da sarki yana mai ba shi haƙuri tare da yi masa alƙawari cewa ɗansa na uku, wanda shi ne autansa, zai je ya yi gadin wannan bishiyar kuma zai kama ɓarawon da yake yi masa sata. Da Malam Buba ya isa gida, sai ya kirawo ɗan autansa mai suna Jabir, ya masa bayanin abin da ke faruwa, sannan ya umarce shi da ya je bakin wannan bishiyar ya je ya yi gadinta domin ya kama ɓarawon da yake sace wa sarki tufansa na gwal. Haka aka yi, Jabir ya kama hanya ya nufi cikin wannan dajin. Shi kuwa da ya isa bakin wannan bishiyar ko zama bai yi ba, balle ma bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 12 daidai na yi, kawai sai ya ji ana mutsu-mutsu a saman bishiyar. Ko da ya ɗaga kai ya kalla, sai ya ga tsuntsuwa ce mai jikin gwal, duk jikinta gwal ne. Ita ce ta zo saman wannan bishiyar, ta cire tufa guda ɗaya na gwal, sannan ta tada fiffikenta za ta gudu. Jabir kuwa ya saita kwari da bakansa ya harbi wannan tsuntsuwar, amma ina, ko a jikinta, sai dai gashinta ƙwaya ɗaya tak da ta faɗa ƙasa. Jabir ya ɗauki gashin tsuntsuwar nan ya kai wa mahaifinsa, sannan ya ba shi labarin abin da ya faru. Malam Buba ya ɗauki gashin tsuntsuwar nan ya je ya nuna wa sarki, ya shaida masa abin da ɗansa Jabir ya gaya masa. Wato, ba mutum ba ne yake zuwa yake masa sata, tsuntsuwa ce ta gwal take zuwa tana sace masa tufa tana guduwa. Sarki Kabiru ya fusata, amma sai ya ce a miƙa masa gashin tsuntsuwar nan. Da ya karɓa kuwa sai ya ga gashin ma gwal ne gaba ɗayansa. Ya ce, turƙa shi, idan aka sai da wannan gashin ƙwara ɗaya, arzikin da za a samu sai ya fi na duka masarautar nan. To ina ga idan na samu tsuntsuwar ita kanta. Malam Buba, ka umarci 'ya'yanka da su je su kamo min wannan tsuntsuwar, lallai lallai a kamin ita wannan fadar. Malam Buba ya ce to, ya koma gida. Da ya isa gida ya sanarwa da babban ɗansa abin da ya faru. Sarki fa ya ce lallai lallai a kawo masa wannan tsuntsuwar. Sabida haka babban ɗan ya yi wa mahaifinsa alkawari cewa zai shiga cikin daji ya je ya kamo wannan tsuntsuwar ya kawo wa mahaifinsa. Yana cikin tafiya a daji sai ya gano wani dabba yana zaune shi kaɗai a dajin.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Sai kwa ya saita kwari da bakansa zai harba wa dabban.
Sai dabban ya fara magana yana cewa, "Da kuwa ka yi haƙuri baka kashe ni ba, domin na san me ya kawo ka. Tsuntsuwar gwal kake son ka kama ka kai wa mahaifinka, shi kuma ya kai wa sarki." Babban ɗan ya ce, "To sai me?" Dabban ya ci gaba da magana yana cewa, "Kada ka kashe ni, kai ta tafiya a cikin wannan dajin. Idan kai tafiya har zuwa maraice, za ka ga wasu gidaje guda biyu a cikin daji. Wani ƙayataccen gida mai girman gaske kuma mai kyau, da kuma wata ‘yar bukka. Kada ka shiga cikin wannan ƙayataccen gidan, ka shiga cikin wannan bukkar domin ka yi bacci har zuwa washegari, kana ka ci gaba da tafiyarka." Ko da wannan dabban ya ƙarasa maganarsa, a maimakon ya ƙyale dabban, sai ya saita kwari da bakansa ya harba wa dabban, amma sai dabban ya ɓace ɓat. Sai ya ci gaba da tafiya a cikin daji. Sai kwa ya zo gurin wannan gidan da wannan dabban ya bashi labari. Ga gidan nan ƙayatacce mai kyan gaske, kuma yana jin kiɗa a ciki, alama ne cewa ana shan biki a cikin wannan gida. Ɗaya gefen kuwa ga ‘yar bukkan nan da wannan dabban ya bashi labari, amma ko kallon gurin bai yi ba. Sabida haka ya kusa kansa ya shiga cikin wannan ƙayataccen gidan. Yana cewa, "Yo ni gaɓo ne na shiga wannan gidan ƙasa? Ga gida ƙato, gashi kuma a ciki ma biki ake yi, in ci, in sha, in yi haneƙa." Ya kwa shiga ciki, ya ga mutane da yawa suna ta kiɗa suna rawa, wasu kuma a gefe suna ta cin abinci. Shi ma ya je ya zauna a gefe, aka kawo masa abinci, aka kawo masa abin sha, ya ci, ya sha, ya yi hani'an, har ya manta da aiken da mahaifinsa ya masa. Sabida haka bai koma garinsu ba, ya ci gaba da zama a cikin wannan gida. Da mahaifinsa ya ji shiru kwana da kwanaki, ya ce a ransa, "To wannan ɗa ya kama gabansa kenan, gashi sarki ya yi umarni cewa lallai lallai a kawo masa wannan tsuntsuwar. Wannan yaron so yake ya jaza min sarki ya kulle ni, amma ba zan bari ba." Sabida haka sai ya kirawo ɗansa na biyu, ya ba shi labari cewa ga abin da ya faru, sarki fa ya ce lallai lallai a kawo masa tsuntsuwar gwal, kuma ya tura wansa, har yau wansa bai dawo ba. Sabida haka shi ya je bakin wannan bishiyar, da ya ga wannan tsuntsuwar ya harbe ta kuma ya kawo masa ita. Ɗan ya ce to, shi ma ya kama hanya ya shiga cikin daji, ya je ya tsaya a bakin wannan bishiyar yana jiran tsuntsuwa ta zo. Sai dai a maimakon wannan tsuntsuwar, sai ya ga wani dabba yana zaune shi kaɗai abinsa. Ai kuwa ya ɗauko kwari da bakansa zai harba wa wannan dabban. Sai dabban ya fara magana yana cewa, "Da kwa ka yi haƙuri baka kashe ni ba, domin na san abin da ya fito da kai. Ka fito ne neman wannan tsuntsuwar gwal domin ka kai wa mahaifinka, shi kuma ya kai wa sarki." Ya ce, "I, to sai me?" Dabban ya ci gaba da magana yana cewa, "Kai ta tafiya a cikin wannan dajin, za ka ga gidaje guda biyu, za ka ga ƙayataccen gida mai kyan gaske ginin zamani, sannan kuma za ka ga wata ‘yar bukka. Kada ka shiga cikin wannan ƙayataccen gidan, ka shiga cikin wannan bukkar ka kwanta, in ya so idan gari ya waye sai ka ci gaba da tafiyarka." Bayan dabban ya gama magana, sai kwa ya ɗauko kwari da bakansa ya saita zai harba wa wannan dabban, yana harbawa kuwa sai dabban ya ɓace ɓat. Ya kwa ci gaba da tafiya a cikin daji kamar yadda dabban ya gaya masa. Yana cikin tafiya can da maraice sai ya gano wannan ƙayataccen gidan da dabban ya bashi labari. Gashi ana ta kiɗe-kiɗe a ciki, alama da ke nuni cewa ana shan budiri a cikin wannan gidan. A ɗaya gefen kuwa ga wannan ‘yar bukkan da dabban ya bashi labari. Ai kuwa ya kusa kansa cikin wannan ƙayataccen gidan yana cewa, "Yo ni gaɓo ne, ga gida mai kyau haka, ginin zamani, gashi ana ta kiɗe-kiɗe, wataƙila ma da abinci har da abin sha, in zo in shiga gidan ƙasa? Tabɗin jan, ai ba zai yiwu ba." Ya kwa shiga cikin wannan gidan ya tarar ana ta biki, ana ta kiɗa ana rawa, ana ci ana sha. Shi ma ya je ya zauna, aka kawo masa abinci, ya ci, ya sha, ya yi hani'an, har ya hango ɗan uwansa suka ci gaba da zama a cikin gidan. Ya manta da aiken da aka yi masa, shi da ɗan uwansa ba su koma ƙauyensu ba. Da mahaifinsu ya ga an yi kwana da kwanaki shi ma ɗayan bai dawo ba, ya ce a ransa, "Wato waɗannan yaran so suke su jaza min a gurin sarki. Gashi ku sarki ya ce lallai lallai sai an kawo masa wannan tsuntsuwar. Tun kafin ya sa a kama ni a ɗaure, bari in tafi da kaina in je in harbo wannan tsuntsuwar in kawo. Domin idan na tura ɗan autana, shi ma ta yiwu ya ƙi dawowa. Ai kuwa ba na zuba ido na yi asaran 'ya'ya har uku a kan tsuntsuwar gwal ba."
Sabida haka tafiya ta kama ni. Sai dai bai sani ba duk waɗannan maganganun da yake faɗi a kunnen Jabir yake faɗi, domin ya gama jin abin da mahaifinsa yake cewa. Jabir ya ce, "Baba, kar ka damu, ni zan je kuma zan kawo tsuntsuwar nan. Na yi maka alkawari cewa zan dawo." Mahaifinsa ya ce a'a, baya son ya tafi. Jabir ya dage ya ce a raka shi da addu'a, shi kwa zai kamo wannan tsuntsuwar ya kawo. Sai kwa Jabir ya kama hanya ya shiga cikin daji. Ya je bakin wannan bishiya yana jira wannan tsuntsuwar ta zo. Yana nan yana jira, kawai sai ya ga wani dabba nan ya zauna shi kaɗai a gefe abinsa. Sai kwa ya saita kwari da bakansa zai harba wa wannan dabban. Sai dabban ya fara magana. Ya ce, "Da ko ka yi haƙuri baka kashe ni ba, domin na san abin da ya fito da kai. So kake ka kama tsuntsuwar gwal ka kai wa mahaifinka, shi kuma ya kai wa sarki." Jabir ya ce, "To sai me?" Dabban ya ci gaba da magana yana cewa, "Ka ci gaba da tafiya a cikin dajin nan, za ka ga wasu gidaje guda biyu. Akwai wani ƙayataccen gida ginin zamani mai kyan gaske, sannan akwai wata ‘yar bukka daga gefe. Kada ka shiga cikin wannan ƙayataccen gidan, ka shiga cikin bukkan nan, ka kwanta, in ya so washe gari sai ka ci gaba da tafiyanka." Jabir ya yi wa dabban godiya. Dabban ya ce, "Zauna a kan jelata domin in kai ka da wuri." Jabir ya sake godiya, ya zauna a kan jelar dabban. Suka kama tafiya, kafin ka ce me sai ga su a kusa da waɗannan gidajen guda biyu, da ƙayataccen gida mai kyan gaske da kuma gidan bukka. Jabir ya shiga cikin wannan bukkan ya kwanta abinsa. Da gari ya waye ya fito zai ci gaba da tafiyansa. Sai ga wannan dabban ya sake dawowa. Ya ce, "Jabir, ka ci gaba da tafiya har ka zo bakin wani ƙayataccen gida mai kyan gaske. Za ka ga masu gadin gidan duk sun kwanta. Kada ka kula su, ka yi sanda ka shige wannan gidan. Idan ka shiga ciki, za ka ga keji guda biyu. Ɗaya kejin na katako ne, sannan tsuntsuwar gwal ɗin tana cikin wannan kejin. Ɗaya kejin kuma na gwal ne zalla. Babu ruwanka, kada ka ce za ka sauya su. Ka cire wannan tsuntsuwar ka maida ta cikin gwal. A'a, kar ka ce za ka yi haka. Kawai ka ɗauki wannan kejin na katako da tsuntsuwar gwal ɗin ke ciki. Ka yi maza ka fito ka je ka miƙa wa mahaifinka. Idan kana so ka isa wannan gida da wuri, zauna a kan jelata." Jabir ya sake zama a kan jelar wannan dabban. Dabban ya ɗauke shi, suka yi ta tafiya, kafin ka ce me sai ga su a gurin wannan ƙatoton gidan. Ga kwa waɗanda aka ba wa jiran gidan nan, duk sun yi nashe-nashe a ƙasa sun kwanta suna bacci. Kamar yadda dabban nan ya gaya wa Jabir, ya shiga cikin wannan gidan, ya ga wani ɗaki ya shige ciki, sai ya ga tsuntsuwar a cikin wannan kejin na katako. A ɗaya gefen ɗakin kuma ga wani kejin nan na gwal har ƙyalli yake, amma babu komai a ciki. Jabir ya ce, "Kai, ai bai kyauta a kai wa sarki wannan tsuntsuwar a cikin kejin katako ba. Bari in ɗauki wannan tsuntsuwar in canja mata keji. Kejin gwal ai ya fi nuna girma." Aiko yana buɗe wannan kejin, tsuntsuwar ta tashi fur ta fara ihu. Aiko waɗanda aka bawa jiran wannan gida suka tashi, aka kama Jabir aka kai shi gurin sarkin wannan dajin. Wannan sarkin ya ce a je a kashe Jabir. Jabir ya fashe da kuka yana cewa ai masa rai, kar a kashe shi. Sarkin nan ya ce, "To idan har baka so a kashe ka, sai ka fita cikin dajin nan, ka je ka nemo min doki na na gwal wanda barayi suka sace min. Idan har ka dawo da wannan dokin cikin fadar nan, to shikenan zan sallame ka, ba zan kama ka ba balle a kashe ka." Jabir ya yi godiya sannan ya fita daga cikin wannan fadar. Ya fito yana murna cewa ba a kashe shi ba, sannan ya fara tunanin inda zai samu wannan doki na gwal. Sai wannan dabban ya sake bayyana a gabansa. Ya ce, "Maganin wanda baya jin magana kenan. Ba na gaya maka karkace za ka sauya kejin ba? Da ka ɗauki wannan tsuntsuwa, wataƙila zuwa yanzu da ka kai har garin ku ka miƙa wa mahaifinka. Amma dai yanzu ba ta ɓaci ba, kuma kai ma tun da kana da kirki, to ya zama lallai na taimake ka. Yanzu dai ka kama hanya kai ta tafiya a cikin dajin nan, har ka zo wani ƙatoton gida. A cikin farfajiyar wannan gidan, za ka ga wani doki na gwal yana tsaye abinsa, za ka ga kuma an ɗaura masa baƙin siddi. A ƙasan dokin kuwa akwai wani siddin daban na gwal. Kada ka ce za ka sauya, kawai ka ɗauki wannan doki a hankali ka hau kai ku gudu kafin wannan mutumin ya tashi. Idan kana son isa gidan da wuri, ka hau kan jelata, zan kai ka." Jabir ya yi godiya sannan ya zauna a kan jelar wannan dabban. Dabban ya ɗauke shi fi, kafin ka ce me sai ga su a gurin.
Ga dokin nan na gwal ne kamar yadda aka bashi labari, baƙin siddi ne a jikinsa. Ga wani mutum kuwa kamar yadda aka bashi labari yana kwance a kusa da dokin yana bacci. Jabir ya ce, "Kai, wannan dokin mai kyau ne, dokin gwal, amma baƙin siddi haka kawai, ga siddi nan na gwal. Bari dai in ɗaura masa siddin nan na gwal, sarkin nan zai fi jin daɗin ganin wannan doki a haka." Yana zuwa kuwa zai sauya wannan siddin, kawai sai wannan mutumin ya tashi, aiko ya yi ihu, dakaru suka fito. Aka kama Jabir aka kai shi gaban sarkin wannan dajin. Sarki ya fusata ya ce a je a kashe shi. Jabir ya ta kuka yana cewa a taimaka a yi masa rai kada a kashe shi. Sarki ya ce, "To idan kana so in ƙyale ka, akwai 'yan sarkin dajin ƙetare sunanta Bishira, kuma ina matuƙar santa, ina so in aure ta, amma mahaifinta ya ƙi. Idan har za ka iya zuwa har gidansu ka je ka ɗauko min ita, to shi kenan ba zan sa a kashe ka ba, zan baka wannan doki na gwal har da tsuntsuwar gwal ɗin ma da ka fito nema." Jabir ya yi godiya sannan ya kama hanya ya shiga daji. Yana cikin tafiya kawai sai wannan dabban ya sake bayyana. Ya ce, "Kai dai Jabir baka jin magana. Ban hana ka ba, ban ce kar ka ce za ka sauya wannan siddin ba?" Jabir ya ba shi haƙuri. Wannan dabban ya ce, "Bai ɓaci ba, tunda kuma kai ma kana da kirki, ya kamata in taimaka maka. Yanzu ka zauna a kan jelata in kai ka har ƙofar gidan wannan sarkin. Idan ka shiga ciki, za ka ga kyakkyawar gimbiyan wato Bishira. Ka gaishe ta da kyau, sannan ka gaya mata cewa masoyinta wato sarkin dajin kunkuru shi ne ya ce ka zo ka ɗauke ta ka kai masa ita. Za ta ji daɗi domin ita ma tana matuƙar son wannan sarkin, iyayenta ne kawai ba sa so. Amma za ta tambaye ka ta ce za ta je ta nemi izinin mahaifinta, kada ka yadda, ka ce kafin nan dare ya yi kawai ta zo ku tafi." Jabir ya ce to, ya yi godiya, sannan ya hau jelar wannan dabban suka kama hanya. Ya kai shi har ƙofar gidan wannan sarkin, sannan Jabir ya shiga ciki. Kamar yadda aka ba shi labari, sai ga kwa gimbiya nan, wato Bishira, kyakkyawa da ita. Jabir ya gaishe ta, ta amsa, sannan ya ba shi labarin abin da ya kawo shi. Gimbiya Bishira ta yi murna matuƙa domin tana son wannan sarkin ita ma. Sai dai sai ta roƙi Jabir alfarma, tana son ta je ta yi sallama da iyayenta. A maimakon Jabir ya bi umarnin da wannan dabban ya bashi, sai Jabir ya ce mata to, ai kuwa tana zuwa gurin mahaifinta ta sanar da shi cewa ga wani nan fa ya zo ɗaukanta zai kai ta gurin wannan sarkin wato masoyinta. Mahaifin Bishira ya yi fushi sosai sannan ya sa aka je aka kamo masa Jabir. Jabir ya zo yana kuka ya ce a yi masa rai. Sarki ya ce, "To idan har kana so in baka ‘yata ka tafi da ita, ka kai ta gurin wannan sarkin ya aure ta. To fa sai ka shiga cikin dajin Kusugu, ka je ka haƙo min zinare da yawa. Idan ka kawo to shikenan zan sallama maka ‘yata ka kai ta gurin wannan sarkin domin ya aure ta." Aka miƙa wa Jabir gatari, Jabir ya shiga cikin daji ya fara haƙa, ya yi kwana da kwanaki yana yi, amma bai ƙaraso inda zinare yake ba. Sai da wannan dabban ya zo, ya yi masa faɗa, ya ce, "Kai baka jin magana, kullum idan aka gaya maka magana sai ka saɓa, amma dai kai mutumin kirki ne, bari in taimaka maka." Ya taimaka wa Jabir suka haƙo zinari suka kai wa wannan sarkin wato mahaifin Bishira. Mahaifin Bishira ya sallama masa ‘yarsa, sannan suka kama hanya suka fita daga gidan. Suna cikin tafiya sai suka ci karo da wannan dabban. Dabba ya ce wa Jabir, "Idan kana so, za ka iya mallakan duka uku. Wato za ka iya mallakar wannan tsuntsuwar ta gwal, ka mallaki dokin gwal, sannan Bishira ka aure ta idan har kana son ta." Jabir ya ce, "Ta yaya?" Dabba ya ci gaba da magana yana cewa, "Ka kai Bishira gurin sarki, ka ce ranka ya daɗe, ga aikin da ka sa ni nan nayi, ga gimbiya Bishira nan na kawo maka ranka ya daɗe." Sarki zai ji daɗi, yana cikin murna sai ka kama Bishira, ka ɗaga ta tsaf da gudu ka ɗora ta akan wannan doki na gwal, sannan kai ma ka hau kai, kafin ka ce me dokin nan zai ɓace ɓat. Sai ya kai ku wannan gidan wanda tsuntsuwar nan take ciki. Idan kuka isa ƙofar gidan, ku ce wa dakarun gidan ga dokin nan kun kawo wa sarki. Amma ka ce musu don Allah ko za su iya nuna maka wannan tsuntsuwar? Daman so kake ka tabbatar cewa na gwal ɗin ne da gaske? Suna miƙa maka, kai kuma sai ka wabce a hannunsu, ka kuma hayewa wannan dokin ka gudu. Ka ga ga Bishira, ga dokin gwal, ga tsuntsuwar gwal, duk kai kaɗai abinka. Haka aka yi.
Bayan Jabir ya kai Bishira gurin wannan sarkin, sarki ya fara murna yana rawa, yana juyawa kuwa. Jabir ya ɗauke Bishira kai ka ce leda, ya ajiye ta akan wannan doki na gwal, shi ma ya hau kai, kafin ka ce me dokin nan ya ɓace ɓat. Suka isa gidan sarkin da ya ce a kawo masa wannan dokin na gwal. Jabir ya aikata abin da wannan dabban ya umarce shi ya yi, ya samu ya ƙwace tsuntsuwar, sannan suka kama hanyar garinsu. Suna cikin tafiya sai wannan dabban ya sake bayyana a gabansu. Jabir ya sauko daga kan doki ya yi masa godiya, ya ce, "Na gode abokina, na ji daɗi da ka taimaka min." Wannan dabban ya ce, "In dai da gaske ne ka gode min kuma ka ji daɗin taimakon da na yi maka, to ina roƙonka alfarma, ka harbe ni." Jabir ya ce, "In harbe ka kuma? Ba zan taɓa iya aikata wannan ba." Wannan dabban ya sake yin godiya, sannan ya ce, "To, ina so in baka shawarwari guda biyu. Na farko, a hanyar komawarka gida, duk wanda ka gani a cikin matsala, to kada ka sake ka kuɓutar da shi, ka ƙyale shi kawai da wahalarsa. Shawara ta biyu kuma, kada ka zauna a bakin kogi ko gefen ruwa. Na barka lafiya." Jabir ya yi godiya matuƙa, sannan suka hau doki suka ci gaba da tafiya abinsu. Suna cikin tafiya a hanya, sai suka zo daidai wannan ƙaton gidan nan da na baku labari a baya, wannan ƙayataccen gida da wannan dabban yake hana su shiga, amma 'yan uwan Jabir suka shiga. Da suka zo daidai da gurin, kawai sai ya ga yayyensa guda biyu, wanda su aka fara turowa domin su kamo tsuntsuwan nan, amma suka ƙi zuwa. Sai ya gansu a cikin matsala, wato sun yi laifi ne a cikin wannan gidan kuma aka yanke musu hukuncin kisa. Ga su nan sun tsaya suna ta kuka, mutane na ta kallon su za a zo a sassare musu kai. Da Jabir ya ga haka, ya fashe da kuka, ya je ya fanshe su, ya ba da kuɗaɗe masu yawa a madadin ran 'yan uwan nasa guda biyu. Aka ko sake su, sai suka kama hanyar komawa ƙauyensu tare. Ai kuwa suna cikin tafiya a cikin dajin nan, sai 'yan uwan nan nasa guda biyu suka ce wa Jabir, "Jabir, ko mu zauna kusa da bakin kogin nan mu ɗan sha iska, mu ci abinci mu huta." Jabir ya amsa musu ya ce to, ya manta da kashedin da wannan dabban ya yi masa. Sabida haka, Jabir ya je ya zauna a bakin kogin nan, su ma suka zauna.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Da dai suka ga Jabir ya juya baya, dukkansu su biyun sai suka haɗa hannu suka hankaɗa Jabir cikin kogi. Bayan ya faɗa cikin kogin nan su kuma sun ɗauka ya mutu, sai suka sace wannan dokin nasa na gwal da tsuntsuwar da ya ɗauko da ita kanta Gimbiya Bishira. Sai kuwa suka kai gidan sarki, babban ne ya riƙo tsuntsuwar, ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ga tsuntsuwar nan wacce take sace maka tufanka na gwal, ga ta nan na kawo maka ita. Na sha wahala matuƙa ranka ya daɗe kafin na samu na kama wannan tsuntsuwar." Shi kuma na biyun ya ce, "Ranka ya daɗe, bayan tsuntsuwar da muka kamo, to fa ga mata mun samo maka, kyakkyawa ce ka ganta nan, ita ma 'yar sarkin wani gari ce, son kowa ƙin wanda ya rasa." Ita kwa Gimbiya Bishira sai kuka take, ta san wannan ba gaskiya ba ne. Ita kanta tsuntsuwar da suka riƙo, haka ta ringa kuka a cikin keji, ita ma ta san wannan maganan ba gaskiya ba ne. A can cikin daji kuwa, wannan dabban da ya zo ya taimaka wa Jabir kamar yadda ya saba, bayan ya yi masa faɗa, ya ce, "Ba ka jin magana, dukkanin abin da na gaya maka sai ka saɓa, amma kai mutumin kirki ne, shi yasa nake son taimaka maka." Ya ciro shi daga cikin wannan kogin, sannan ya ɗora shi akan jelarsa ya mai da shi garinsu. Jabir na zuwa bai tsaya a ko'ina ba sai a fada, ya je ya duka ya gaida sarki. Gimbiya Bishira tana ganin shi ta fara murmushi. Tsuntsuwar gwalma da ta gan shi sai ta daina kuka. Jabir ya gaya wa sarki gaskiyar magana, yayin da Gimbiya Bishira ta tabbatar da gaskiyar maganarsa. Sarki ma ya lura cewa tsuntsuwa ta daina kuka, doki ma ya daina haniniya, sabida haka sarki ma ya tabbatar da gaskiyar Jabir. Ya sa aka je aka kulle 'yan uwansa. Ita kuma Gimbiya Bishira ta nuna cewa ita sam ba ta son sarki, ita Jabir take so. Sabida kuwa an miƙa wa sarki tsuntsuwar gwal ɗin nan, shi kuma sarki ya yi alkawarin ɗaura musu aure da Jabir. Haka aka yi, aka ɗaura musu aure, aka yi gagarumin biki a cikin garin. Wata rana, Jabir da Gimbiya Bishira suna cikin tafiya a cikin daji, sai kuwa suka ci karo da abokin Jabir, wato wannan dabban da yake taimakawa Jabir. Jabir na ganin shi ya rungume shi, dabba ya fashe da kuka. Jabir ya ce, "Kukan me kake?"
Dabban nan ya ce, "Jabir, idan ka san na taimaka maka, to ni ma ina neman wani alfarma daga gare ka. Don Allah ka harbe ni. Kada ka damu, ba zan mutu ba, kai dai harbe ni." Jabir kuwa ya saita kwari da baka ya harbi wannan dabban. Yana harbinsa kawai sai ya ga dabban nan ya rikida ya zama mutum. Ashe ashe ɗan uwan Gimbiya Bishira ne wanda ya ɓata a cikin jeji aka yi ta neman sa shekara da shekaru. Ya haɗu da wani aljani, aljanin ya mai da shi dabba. Suka koma gida gaba ɗaya, suka yi rayuwansu cikin jin daɗi. Ga arziki mai tarin yawa, domin sarki ya yi wa Jabir alkawari cewa kullum zai ba shi gashin tsuntsuwar nan guda ɗaya. Haka aka yi, kullum kuwa sai sarki ya ciro gashi ɗaya a jikin wannan tsuntsuwar ya bai wa Jabir.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.